Ga daidai sai a bar abin da yake daidai, a yi mai a yi san rai, ko ba shi ne ba? Wannan yana daga cikin abin da ya hana mu zaman lafiya. Kila ka ɗauki misali, tun da na tafiyan nan ina ganin wata tirka-tirka da ake yi da wani bawan Allah, wani profeso Yusuf Usman ko Usman Yusuf, wani dai profeso mai fitowa ya gaya wa gwamnati gaskiya, mai fitowa ya yi magana a madadin Arewa da kuma yadda ake lalata dukiya da yadda al'umma ta shiga halin kunci, musamman yadda ake kawo al'umma tsanance-tsanance. Kullum ana fama da matsalar mai, gobe sai a ji an ƙara haraji, ana fama da kaza sai a ji kaza. Bawan Allah yana fitowa ya faɗi gaskiya a matsayinsa na me? Na dattijo. Sun ce wai tsohon shugaban wane ne na inshora ne a baya, sai ya bar wannan aikin. Yanzu yana fitowa ya yi bayanai akan damuwarmu wanda wasu ba sa iya faɗi, amma Allah ya ba shi ƙarfin zuciya, shi wannan professor. Amma me zai biyo baya? Sai aka ce an kama shi lokacin da yake aiki ya yi wasa da kuɗin ƙasa, ana tuhumarsa akan naira miliyan 90. Ka ji wannan ƙasa fa, wai ya yi wasa da miliyan 90. Don haka me suna wancan ƙungiya ta 'yan siyasu ita ma? EFCC, ƙungiyar siyasa, ƙungiyar 'yan siyasa. Wanda ke mulki yana da gaskiya, wanda bai mulki shine mai laifi, ko ba gaba? Suka zo suka kama shi, aka je wai ana tuhumar sa akan naira miliyan 90. Eh, a ba da belin shi ba a ci gaba da shari'a, aka ƙi, aka tasa ƙeyarsa zuwa gidan yari. Dattijo da shi. Abin da zai baka mamaki, Yahaya Bello, tsohon gwamnan jihar Kogi, da suka ce suna tuhumar shi da biliyan kusan 100, ba haka aka yi ba? Ai abin ba ɓoye ba ne, sama da biliyan 100 ko kusan biliyan 100, amma shi an ba da belinsa. Mai biliyan 100 an ba da belinsa, mai miliyan 90 an hana belinsa. Don Allah akwai hankali a nan? EFCC, in jam'iyya ne ku, ku fito ku tsaya siyasa, mu san 'yan siyasa ne ku, ko ba ba? Amma bai yiwuwa kuna nuna bambanci. Ya kamata EFCC su gane mutane ba jahilai ba ne, mutane suna da ilimi kuma suna karatu. Wannan bawan Allah laifinsa kawai gaya wa gwamnati gaskiya. Wannan Professor Yusuf Usman laifinsa shine gaya wa gwamnati gaskiya. Kuma wallahi har duniya ta tashi, daga malamai da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da dattawa, sai an samu wanda zai daure bari gaskiya har duniya ta tashi. Kuma gaskiya guda ɗaya ce. Allah ce fa ma za ba'da al-haqqi illa dalal. Abin da ya bani mamaki, yaushe ga masu biliyan kaza wani magana mai miliyan 90? Kuma tambaya da za mu tambayi EFCC, da can satar tashi bata taso ba sai da ya fara tona wa gwamnati asiri yana kalubalanta ta. Kenan gwamnati ba za a gaya mata ba daidai ba? To duka wannan yana daga cikin son zuciya. Idan ana da ƙungiyoyi irin su EFCC waɗanda an kafa su ne don niyya mai kyau, amma suka koma karnukan farauta na 'yan siyasa, na wanda suke masu mulki, wallahi mala abin da ake so a gyara ba zai gyaru ba. Ya kamata a ce ƙungiya irin INEC ta yi aikin ta domin Allah ba da siyasa ba, domin INEC ta kowa ce. Haka nan EFCC ta yi aikin ta ba da siyasa ba, domin ita ta kowa ce. Amma idan suka koma wanda yake mulki suke jin maganarsa, wanda baya mulki za a mai kama karya, to babu nasarar da za a ci. Kuma mu muna kira ga gwamnati da babban murya, wannan profeso maza a sako shi ya dawo gida. Mu kira mu kenan, a sako shi ya dawo cikin iyalansa ya zauna kuma ya ci gaba da faɗan gaskiya. Jama'a muna gane wannan magana kamata. Kuma al'ummar Najeriya, lokacin da kake gwagwarmaya domin su, in ka shiga wani hali sai su kware maka baya. Kamata ya al'umma ta nuna rashin jin daɗinta akan abin da aka yi wannan profeso na son zuciya, na son rai, saboda kawai yana faɗin halin da talaka yake ciki. To kaji, ba mu ce baya da kurakure ba. A wasu lokuta yana yin maganganu akan malamai, haka yi maganganu kan addini, kila ba ilimin addinin gare shi da yawa ba, amma in ka bibiye shi to za ka samu kaso 80 ko 90% na abin da yake faɗi gaskiya ne akan matsalar ƙasa da halin da al'umma ke ciki.
Don haka son zuciya baya taimakon kowace ƙasa ta ci gaba ala mustawar daula. Idan aka koma mustawar afrad, individual, duk wanda ya ɗauki son zuciya bai taɓa ci gaba. Idan aka koma mustawan jiha ko unguwa, duk al'ummar da suka rungumi son rai, babu yadda za a yi su ainihin samu ci gaba. Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala da ya ainihin gyara zuciyarmu. To an ce.